Ta yi kyau. A shi sallar isha ya zo zai yi a masallaci, sai tarar ana ta tarawihi, kamar shi ba bai san tarawihi ake ba, sai kabbarta sallah ya bi su. Sai da aka yi sallah raka'a biyu, yana tsammanin za a tashi zaman za a tashi daga tahiyya ne a cikato sallah, sai ya ji an gidan da sallah, sai ya gane tarawihi ake. To don haka wannan tarawihin da ake yi, shi ma sai ya bi su, aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai da aka ji har ƙarshen tarawihi. So sai kuma ya dawo ya sallar isharsa daga gefe, daga baya bayan an gama tarawihi. So yana tambaya, sallar ishar ta ruguje ne ko tana da? Saboda ai tarawihi sai an yi isha ake yin ta, yau kuma tarawihi ta riga isha, ko ba haka ba ne tambaya? To alhamdulillahi, sallar isharsa tana nan kuma tarawihinsa tana nan dukka. Saboda kun san Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na ta ina faɗa mana a wajen karatu Riyadu Salihin, Annabi yakan iya fitowa wata ran 9:30 dare ko 10, sahabbai suna zaune suna cewa kunna nan taziru Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta takafika ru'usina, cewa muna zaman jiran Annabi ya fito mu yi isha har sai mun dinga gyangyaɗi, kaga kawo kanmu suna layi. Ka san me gyangyaɗi ai baya rabuwa da layi ko? Suka ce har sai mun kama layi. Amma Annabi da ya fito kuma sai ce a miƙe a yi sallah. Suka ce kuma ba wani mu da yake tashi ya sake alola, saboda ba kwanciya suka yi ba. Kun ga a nan Annabi kansa sallar isharsa tana iya jinkiri ta kai lokaci mai ɗan tsawo. Mun gane a tun har za ta kai wannan, kaga dan mutum ya yi isha a bayan tarawihi ai ba zai zama matsala ba. Wannan shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, wallahu a'lam. A na'am.